Ta ce idan mijinta ya kwana da mata 10, ita ma sai ta kwana da maza 10. Ita ba za ta taɓa kuka wa namiji ba, namiji ba zai sa mata hawan jini ba. Duk abin da ya mata, ita ma sai ta rama. Akwai wata mata sun aure da mijinta suna zama, sai rana ɗaya kanwanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ta ce mata tana so ta zo ta yi hutu a wurinta. Dama tana jami'a, sai ta ce mata ba damuwa ki zo, ai nan ma gida ne. Kanwan ɗin ta zo. To matan yawan yin ta yi aikin gida tana gajiya, tana yawan shigan bacci da wuri hakan nan. To mijinta kuma gagarumin manemin mata ne. Rana ɗaya da daddare tana bacci, sai baccin ya zo ya wase mata haka. To dama yawanci kanwan da mijinta suna kallon fim da a falo da daddare har dare lokacin su wasa. Matan bata taɓa tunanin komai zai iya faruwa tsakanin kanwanta da mijinta ba. Ranar da bacci ya wase mata tace kai ya bari ta je falo ita ma ta kalla TV, da shike TV babu a ɗaki sai a falo. Tana zuwan falo kawai me za ta yi, sai ta ga kanwanta da mijinta suna nan suna sumbace juna, suna kiss kenan.
Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Abun ya bata mamaki, dama gidan sama ne, bene ne, tana soka kenan su ba su ganta ba. A nan take sai ta koma cikin ɗaki. Da ta koma cikin ɗaki abun ya fara damunta. Yaya za a yi mijinta zo ya rasa wanda zai nema sai kanwanta, kanwanta ma ita za ta ci ma amana? Abun ya dame ta. Haka hawaye yana so ya fita idonta. A lokacin ta rantse ta ce ƙarya ne, ba namijin da zai sa ta kuka, ba namijin da zai ba ta hawan jini. Duk abun da namiji ya yi mata ita ma za ta yi. Dama tun tana budurwa ta ce idan ta yi aure mijinta ya nema mata, ita ma sai ta bi maza. A lokacin ta rantse ta ce to shikenan, da wa za ta fara a danginsa? Sai ta zo ba sai ta yi tunani take cewa, kuma ta ce yanda ya shiga a danginta ya nema 'yar uwanta, shi ma a danginsa za ta je ta yi da shi. Sai ta tuna ga baban shi fa, akwai alaman baban shi manemin mata ne, domin ta tuna lokacin da mijin ya kawo ta gaban iyayen wurin babansa akan cewa yana so ya nuna ta a matsayin matan da zai aura. Lokacin sai baban ya ce wa mijinta din ya ba su wuri, yana so ya tambaye matan din kenan tambayoyi. Ita lokacin zuciyarta yake bugawa, tana tunanin wannan mutum zai tambaye ta akan zamantakewan aure, ta iya girki, za ta iya kula da miji, za ta ba yara tarbiyya, akwai addini, ilimin addini. Ita tunanin da ya zo mata kai, ashe mutumin nan daban ne. Mutumin nan ya fara tambayanta, samare nawa kika yi kafin yara? Ya ake lallashin namiji, ya ake kwanciya da namiji, abubuwa daban-daban. Sai abun ya bata mamaki, yaya za a yi wannan uban wanda za ta aura ne zai zo yana mata wannan tambayoyi? Irin sai jikinta ya mutu, tun tana kunya har ta zo ta sake ta fara mishi ansan rashin kunya kafin ɗan ya zo, amma bata gaya ma ɗan me ya faru ba. Ta ce to tun da dama ta ga alaman uban ɗin manemin mata ne, bari za ta je ta fara da uban. Ranar wace gari sai ta ɗauki waya ba tare da ta nuna wa mijinta tana da ɓacin rai a zuciyarta ba ko ‘yar uwanta. Ta yi kamar ma bata san abun nan ya faru ba, don ta riga ta rantse namiji bai zai sa ta kuka ba kuma bai zai sa mata hawan jini ba. Ta kira baban. Bayan da suka gaisa, dama tana da numban da shike surukinta ne, sun saba gaisawa lokaci zuwa lokaci hakan nan. Ta kira baban, ya ce suka gansa, sai ya ce masa, ta ce masa tana da matsala ne don Allah wanda take so su yi magana a kai. Sai baban ya ce to ta yi magana su ita shi kadai ne, domin a lokacin baban bai dago me yake faruwa ba. Sai ta ce masa a'a, maganar da zai maka maganar sirri ne haka, yana bukace wurin sirri. Sai ta ce mata haka ne? Eh. Ya ce to kamar wani wuri kenan haka? Sai ta ce masa kamar hotel. Nan take baban ya gano me take nufi, inda ta dosa. Ya ce mata to shikenan, kina da kuɗi a wurinki ne? Sai ta ce masa eh. Sai ce mata karki damu, bari zan tura miki kuɗi yanzu a account naki. Dama baban yana da account number ta, dun baban yana dan sa mata kuɗi jefi jefi haka. Wannan mijinta ya sani, maman mijinta ma ta sani duka. Baban yana da hali, yana taimakon mijin ɗin ne kawai, ba ita kaɗai ba, duk sauran matayen yaransa da kuma 'ya'yansu ɗin ma, har da wanda suke aure yana taimakon su. Sai ta tura ma baban mijinta akan number. Baban mijinta sai ya tura mata kuɗi. A lokacin ya ce mata to ga kuɗi na tura miki, ki je ki kama hotel. Idan kika kama hotel sai ki kira ni ki gaya min ga ɗakin da kike, zan zo in same ki. Zai ce ban da haka kuma zan kira mijinki in sa shi ya je ya yi aiki inda bai san ma ba nan ba, wanda har sai mun gama magana kin koma gida kin gaya min kin isa gida kafin in gaya ma mijinki ya je gida. Sai ta ce to shikenan ba damuwa. Ta karɓa kuɗi, da kuɗin ya shiga account nata, ta je ta kama hotel irin da yamma haka. Ta ce bari ta je ta kama hotel. Sai ta kira baban mijinta. Lokacin baban mijinta ya ce kar ta damu, yanzu ya riga ya kira ɗansa ɗin ya sa shi ya je wuri kaza ya yi kaza hakan nan. Baban ya je ya same ta a hotel ɗin. To maɗu a kashi na gaba. Ya ba su wuri, yana so ya tambaye matan ɗin kenan tambayoyi.
Ita lokacin zuciyarta yake bugawa, tana tunanin wannan mutum zai tambaye ta akan zamantakewan aure, ta iya girki, za ta iya kula da miji, za ta ba yara tarbiyya, akwai addini, ilimin addini. Ita tunanin da ya zo mata kai, ashe mutumin nan daban ne. Mutumin nan ya fara tambayanta, samare nawa kika yi kafin yara? Ke ya ake lallashin namiji, ya ake kwanciya da namiji, abubuwa daban-daban. Sai abun ya bata mamaki, yaya za a yi wannan uban wanda za ta aura ne zai zo yana mata wannan tambayoyi? Irin sai jikinta ya mutu, tun tana kunya har ta zo ta sake ta fara mishi ansan rashin kunya kafin ɗan ya zo, amma bata gaya ma ɗan me ya faru ba. Ta ce to tun da dama ta ga alaman uban ɗin manemin mata ne, bari za ta je ta fara da uban. Ranar wace gari sai ta ɗauki waya ba tare da ta nuna wa mijinta tana da ɓacin rai a zuciyarta ba ko ‘yar uwanta. Ta yi kamar ma bata san abun nan ya faru ba, don ta riga ta rantse namiji bai zai sa ta kuka ba kuma bai zai sa mata hawan jini ba. Ta kira baban. Bayan da suka gaisa, dama tana da numban da shike surukinta ne, sun saba gaisawa lokaci zuwa lokaci hakan nan. Ta kira baban, ya ce suka gansa, sai ya ce masa, ta ce masa tana da matsala ne, don Allah wanda take so su yi magana a kai. Sai baban ya ce to ta yi magana su ita shi kadai ne, domin a lokacin baban bai dago me yake faruwa ba. Sai ta ce masa a'a, maganar da zai maka maganar sirri ne haka, yana bukace wurin sirri. Sai ta ce mata haka ne? Eh. Ya ce to kaman wani wuri kenan haka? Sai ta ce masa kaman hotel. Nan take baban ya gano me take nufi, inda ta dosa. Ya ce mata to shikenan, kina da kuɗi a wurinki ne? Sai ta ce masa eh. Sai ce mata karki damu, bari zan tura miki kuɗi yanzu a account naki. Dama baban yana da account number ta, dun baban yana dan sa mata kuɗi jefi jefi haka. Wannan mijinta ya sani, maman mijinta ma ta sani duka. Baban yana da hali, yana taimakon mijin din ne kawai, ba ita kaɗai ba, duk sauran matayen yaransa da kuma 'ya'yansu ɗin ma, har da wanda suke aure yana taimakon su. Sai ta tura ma baban mijinta akan number. Baban mijinta sai ya tura mata kuɗi. A lokacin ya ce mata to ga kuɗi na tura miki, ki je ki kama hotel. Idan kika kama hotel sai ki kira ni ki gaya min ga ɗakin da kike, zan zo in same ki. Zai ce banda haka kuma zan kira mijinki in sa shi ya je ya yi aiki inda bare san ma ba nan ba, wanda har sai mun gama magana kin koma gida kin gaya min kin isa gida kafin in gaya ma mijinki ya je gida. Sai ta ce to shikenan, ba damuwa. Ta karɓa kuɗi, da kuɗin ya shiga account nata, ta je ta kama hotel irin da yamma haka. Ta ce bari ta je ta kama hotel. Sai ta kira baban mijinta. Lokacin baban mijinta ya ce kar ta damu, yanzu ya riga ya kira ɗansa ɗin ya sa shi ya je wuri kaza ya yi kaza hakan nan. Baban ya je ya same ta a hotel ɗin. To mu haɗu a kashi na gaba.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode, mun gode.